ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 24 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2019, a wani majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 190 a cikin tafsirin wannan sura. A gabanin mu shiga karatu, akwai wani ɗan uwa da muke tare da shi nan, Alhaji Umaru Disu, da ɗansa architecture Abubakar Umar Disu, waɗanda koyaushe muna tare da sunan. Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara an yi garkuwa da ‘yarsa da kuma ‘yarta a Kaduna. Saboda haka mu sa su a cikin addu'a, Allah kuɓutar da su, Allah ya fito da su cikin aminci, Allah ya tserar da su. Duk ‘yan uwanmu da suke hannun waɗannan miyagun mutane, Allah ya kuɓutar da su, Allah kuma ya kawo mana sauƙin wannan annoba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya laddafa mana ba don halinmu ba. Sannan akwai ɗan uwa Malam Musa Sunna TV, wato wanda yake kimaraman na Sunna TV da muke tare da shi a nan koyaushe, shi ma Allah ya kaddara ya yi haɗari, sai mai addu'a Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsa, Allah ya sanya ya zanto kafara gare shi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Idan ya sake ta, to bata halatta ba gare shi bayan haka har sai ta auri wani mijin daban daban ba shi ba. Fa in talaqaha, idan wannan miji na biyu ya sake ta, fala junaha alaihima an yataraja'a in dhanna an yuqima hududallah. To babu laifi gare su su koma, wato su mayar da aurensu, idan suna tsammanin, suna zaton za su tsayar da iyakokin Allah. Wa tilka hududullah yubayyinuha liqaumin ya'lamun. Waɗannan iyakokin Allah ne da yake bayanin su ga mutanen da suke sani. A wani aya mun fara sharhinta a wancan makon da ya gabata, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala a cikinta yake ƙarin bayani dangane da saki na uku. Bayan an yi bayanin saki na ɗaya da na biyu, na uku ɗin ma wasu malamai suka ce Allah subhanahu wata'ala shi yake nufi da au tasrihun bi ihsan, saki na uku. To abinda zai biyo bayan saki na uku shine wannan aya take bayani. Shine Allah ce idan mijin da ya saki matarsa saki ɗaya, saki biyu, fa in tallaqaha, in ya kuma sakinta saki na uku kenan, fala tahillu lahu min ba'du, to bata halatta gare shi ba bayan wannan saki na uku, wato ba zai bai da damar ya sake dawo da ita a matsayin kome wanda aka ba shi dama a ayoyin da suka bata, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. To yanzu wannan damar ta ƙare, wannan damar ya dawo da matarsa ta ƙare. Saboda haka Sai wani hukuncin ya biyo baya sannan zai sake samun wata damar da matarsa za ta iya komawa gare shi. Shine wala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, bata halatta gare shi ba bayan haka, wato bayan sakin nan na uku, har sai ta auri wani mijin daban ba shi ba. To kalmar tankihu ita ce muka tsaya a kanta, wanda malamai suka ce dukkan inda Alkur'ani yayi maganar, aka kawo maganar annikah, inda kalmar annikah ta zo tana nufin al'aqd, tana nufin ɗaurin aure. Wala tankihul mushrikati ko wala tunkihul mushrikina, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Duk inda kalmar tankihu, yankihu ta zo, الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك. Duk inda kalmar annikah ta zo a Alƙur'ani to tana nufin al'aqd, tana nufin ɗaurin aure. Amma a nan ba ɗaurin aure kaɗai take nufi ba, tana nufin ɗaurin aure da tarewar wannan matar a gidan mijinta kuma ya sadu da ita. Wannan shine kalmar hatta tankiha zawjan ghayrahu a nan take nufi. Wato ita kalmar annikahu a wannan ayar ta fita daga sauran ire-irenta da suka zo a cikin Alƙur'ani, wato ta ɗauki ma'anar ɗaurin aure da ƙariya, wato da ƙari akan ɗaurin aure. Wannan shine abin da yawancin malaman tafsiri suke faɗa. Amma Ibnu Ashur a cikin littafinsa, tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir, yana ganin cewa a nan ɗin ma kalmar tankiha zaujan ghaira tana nufin ɗaurin auren, ba ta ƙunshi ma'anar wato saduwa ba, tana nufin ɗaurin auren. Ya ce saboda inda su masu cewa tana ɗaukan ma'anar saduwa a nan, to da sun kula cewa an jingina abin ne zuwa ga matar, saduwa kuma ba a jingina ta zuwa ga mace, sai dai zuwa ga namiji. Amma nan ta aka hatta tankiha ai hiya, kaga ashe kenan ba maganar aure ake ba, tunda mace ba ta ɗaura wa kanta aure. Saboda inda a ce maganar abin nan, da a ce maganar saduwa ake, afwan, da ba za a ce hatta tankiha ba, domin ba a jingina maganar saduwa zuwa ga mace. To wannan shine abin da shi yake gani. Amma dai abin da yake ijma'i, kamar yadda al-Imam Ibn Jarir at-Tabari ya faɗa, ijma'un malamai yana cewa fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra, yana nufin nikahan sahihan thumma yujami'uha fihi thumma yutalliquha. Yayi aure wanda yake ingantaccen aure, ingantaccen aure, ba auren da yake da shubha ba. Saboda ba auren mutu'a ba, auren mutu'a ba aure ba ne. Haka in ta je ta yi auren mutu'a ba za ta dawo wurin mijinta na farko ba ta ce ai ta yi aure, domin wannan ba aure ba ne. Sai ta yi aure, auren da yake sahihi, ingantaccen aure, sannan kuma mijin da ta aura ya tare da ita, sannan ya sake ta. To ya ce idan wasu suka ja da cewa ai ayar bata ambaci saduwa ba, ayar kawai ta yi maganar aure ne, ta tanki hazaujen gaira, to ina kuka samu wannan abin da kuka ƙara? To musamman ma a irin yadda ake samun irin 'yan ƙur'aniyuna da suke cewa su kawai da ƙur'ani suka yadda, ba su yarda da wani abu ba. Ce ina kuka samu a abin nan, ina kuka samu cewa sai ta sadu da mijinta? To shine Ibnu Jarir yake cewa na farko ad-dilalatu ala dhalika ijma'ul ummati jami'an. Al'umma duka, musulman farko da na ƙarshe duka sun yi ijma'i akan haka. Wani abu ne wanda yake mujma'un alaihi. Sannan kuma da za ta yi aure, da za ta yi aure bayan ya sake ta mubasharatan kafin ta gama iddata, kowa ya yarda cewa wannan auren ba zai dawo da ita zuwa ga mijinta na farko ba. Da Allah ya ce fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira, da a ce za ta yi auren bayan sakinta ba tare da ta gama idda ba, to da babu wanda zai iya cewa ta halatta, domin wannan auren ai bai yi ba, aure ne a cikin idda. Tare da cewa ayar bata faɗi haka ba, bata ce sai ta gama idda ba, ayar bata faɗi, bata ambaci gama idda ba. To amma kuma an yarda cewa ayar ta ƙunshi gama idda din. Saboda me? Saboda a baya can Ubangiji subhanahu wataala yayi maganar idda din, ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru.
Duk matan da aka saki sai sun zauna sun dakatar da kansu, wato tsarki uku ko kuma jini uku. Sauraka tun da aka faɗi wannan a waccan ayar, to ashe a nan ma ana nufinsa. To shi ne Ibnu Jarir ya ce to shi ma wannan saduwa ɗin ai sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da ita, wanda ita kuma ita ma wahayi ne, kamar yadda zai zo nan gaba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum wa ma wadhkuru ni'matallahi alaikum wa ma yutla alaikum wa ma anzala alaikum min alkitabi wal hikma. Wa ma anzala alaikum min alkitabi shine alqur'ani, wal hikma da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ita ma sunna wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. To wahayi na Annabi sallallahu da wahayin sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa idan mace mijinta ya sake ta ta yi aure na biyu, to ba za ta zanta halatta ga mijinta na farko ba sai idan miji na biyu din ya sadu da ita. Saboda hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, akwai wani sahabi da ake kira Rifa'atul Qurazi. Al-Qurazi asalinsa yana dangantuwa ne zuwa ga Bani Quraiza, kabilar Yahudawa ta Banu Quraiza, amma shi ya musulunta. To Rifa'a ya saki matarsa saki uku, wato saki ɗaya ɗaya har uku. Saboda sai bayansa sai ta auri wani ɗan kabilarsu, ana kiran shi Abdurrahman ibn Zabir. Abdurrahman ibn Zabir shi ma ɗan kabilar Banu Quraiza ɗin ne. To sai wannan matar ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, da tana ƙarƙashin Rifa'a amma ya sake ta saki ɗaya ɗaya har uku. To bayansa kuma sai Abdurrahman ibn Zabir sai ya aure ta. Sai take cewa wallahi ma ma'ahu ya Rasulullahi illa mithlu hadhihi al-hudba. Ce abin da ke tare da shi ya Rasulullahi kamar gezar zanin nan. Sai ta kama hijabinta, wato tana nufin cewa baya iya saduwa da mace, kamar gezar zanin nan haka yake. Saboda haka sai a lokacin abin nan yana waje, Sayyidina Abubakar yana zaune a nan a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma Khalid ibn Sa'id ibn al-As, shi kuma ya nemi izinin shigowa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana jiran a bashi izini ya shigo, yana zaune a bakin ƙofa. Sai ya ji wannan matar tana irin wannan magana haka, babu sakayawa a ciki. To shine sai ya ɗaga murya yana cewa, ya Ababakar, ba za ku tsawatarwa da wannan mata ba inda take irin wannan magana haka gaba gaba gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Annabi zai sallallahu alaihi wa sallama a lokacin ba abin da yake yi sai murmushi. Ya yi mata murmushi yake cewa, la'allaki turidina an tarji'i ila Rifa'a, wataƙila ko kin so kuke ki koma gurin mijinki Rifa'a, wato mijinta na farko. La, ba za ta yi ba ki koma hatta tazuqi usailatahu wa yazuqi usailatak, har sai kin ɗanɗani zumar sai ya ɗanɗani zumarki. Wanda shi ke nuna sai ya sadu da ita saduwa ta miji da mata. A wani hadisin zahirinsa yana nuna cewa inda ma tilasta ta za a yi ko kuma ya sadu da ita tana bacci, to wannan ba zai halatta ta ga mijinta na farko ba, domin ta ɓangaren sa ne kawai, amma banda ta ɓangaren ta. Shi kuma nan Annabi cewa hatta tazuqi usailatahu wa yazuqi wa hatta tazuqi usailatahu wa yazuqi wa yazuqa usailataki. Da haka ta ɓangaren guda biyu, don haka da wacce za a wato matsa mata da ƙarfi ko tana bacci ko bayan ta yi suma, to duk wannan ma ba zai halatta ta zuwa ga mijinta na farko ba. To wannan hadisi kaga zahirinsa abin da yake nunawa, hatta tankiha zawjan ghaira, yana nuna ba daurin auren kaɗai ba, sai an aure ta tare mijinta ya sadu da ita, sannan ne za ta zama halal ga mijinta na farko idan ya so abin nan, ya so mayar da ita. Wannan kuma duk dan ya zama horo ga shi mijin na farko wanda ya yi sakaci, ya yi wasa da damammaki da aka bashi, bai ɗauki aurensa da muhimmanci ba. An san cewa wani abu ne mai ciwo a ce mutum matarsa yana gani wani ya aure ta. To don ya zama horo a gare shi ta yadda nan gaba in ya sake samu ta dawo hannunsa ba zai sake yin wani kasassaba ba. To haka wannan an yi masa wannan horo ne. Amma zan kawai ɗaura aure za a saki ba tare da wani abu ba, ai kaga ba zai zama horon da ake so ba.
A ce kawai a ɗaura aure kawai shikenan, da an ɗaura aure tana gidansu ma bata ma tare ba ya sake ta, shikenan ya sake aurenta, to ba zai samu horon da ake so ya samu ba. To ana son a sa masa wani abin da zai ji ciwo a ransa, ya ji zafi a ransa, wanda zai ji cewa kai amma yayi wa kansa ba daidai ba, yayi kasassa ba, yayi abin nan. To wannan zai sa gobe in ta ɓata masa rai to zai haƙuri, ba zai saurin saki ba. Wannan shine hikimar shari'a da ta sa haka. Shi yasa wannan hatta tankiha zawjan ghayrahu din kamar wato nuna masa ake cewa sakin yawan sakin nan da yayi har ya kai guda uku bai dace ba, ya kamata ya haƙuri. Tunda ko har ya zama zai yi saki na ɗaya, ya yi saki na biyu, Allah subhanahu wataala dai ba shi wannan damar har ya zo ya yi na uku, to wannan ya kamata a hora shi. Bai kamata kawai a sake ba shi dama bai sake dawo da matarsa haka nan. Ya kamata ya ji wani raɗaɗi a zuciyarsa. Sannan kuma a shari'a tana duban cewa idan har aka yi aure, abin har aka yi saki ɗaya, aka yi biyu, aka yi uku, bisa yadda shari'a ta tsara na ba da tazara tsakanin wannan sakin da wannan, ba a dunkule su a yi su gaba ɗaya ba. To duk wanda zai saki matarsa ya dawo da ita, bayan wani lokaci ya kasa haƙuri ya kuma sakinta, ya sake dawo da ita, bayan wani lokaci ya sake haƙuri ya kuma sakinta, to wannan zai wahala kuma rayuwarsu ta ci gaba yadda ake so. Saboda ka zamantakewar tasu za ta yi wahala, domin dukkan wasu hanyoyi na a ga cewa sun samu zamantakewa mai kyau an bi su ba su yi amfani ba. Saboda haka sai aka ce to ta je ta yi wani auren. In ta je ta yi wani auren ba auren kashe wuta ba, to kaga ba lalle ba ne ta fito, ba lalle ba ne ta fito. Saboda haka za ta iya samun wani damuwa ta yi rayuwarta, shi ma kuma ya je ya samu wani wanda ta dace da irin halinsa ya aura. Wa in ya tafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati. Ga mazan nan barkatai, ga matan nan barkatai. Akwai ra'ayin da aka ruwaito daga Sa'id ibn al-As, afwan, daga Sa'id ibn al-Musayyib. Sa'id ibn al-Musayyib yana ganin ɗaurin aure kaɗai ya isa, ko da mijin farko bai tare da ita ba. Yana ganin ɗaurin auren farko ya isa ko da mijin farko bai tare da ita ba. Amma wannan ƙauli ne za'ifi, ƙauli ne mai raunin gaske, kuma babu wani cikin magabata da na baya wanda ya goyi bayan wannan ra'ayi na Sa'id ibn al-Musayyib. Sannan kuma hadisin da muka karanta ƙarara ya saba masa. Hadisin da muka karanta wanda Bukhari da Muslim suka fitar da shi, hadisin matar Rifa'a, ya saba ma wannan ƙarara. Annabi ya ce da ita la. Saboda haka ra'ayinsa ra'ayi ne mai rauni. Ibn al-Munzir a cikin littafinsa al-Ishraf yana cewa ba mu san wani mutum ba daga cikin malamai da ya ɗauki irin wannan ra'ayi na Sa'id ibn Musayyib sai Khawarij. An san Khawarij su ne waɗanda ba su da ilimi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda duk sun bi sahabbai, sun bi sun kafirta su. Saboda haka ba su ma da musu ruwaitu hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai karanta alqur'ani kawai. Yaqra'una alqur'an la yujawizu hanajirahum, sai dai karatun qur'ani kawai suka sani. Don haka qur'ani suke ɗauka zahirinsa ba tare da komawa ga sunnar Annabi wacce take bayanin alqur'ani ba, su haɗa da ita wajen yin hukunci. To don haka za su iya dubar faɗar Allah subhanahu wataala da ya ce hatta tankiha zawjan ghaira, su ce kawai in an ɗaura aure aka sake ta shikenan za ta iya komawa. To shine Ibn al-Munzir ya ce in banda khawarij babu wani wanda ya ɗauki wannan abin nan. Ya ce kuma as-sunna mustaghnan biha an qawli kull an kulli qawlin. In dai aka samu sunna to babu kuma sauraron wata magana, ba wata magana da za a saurara ko daga wane ne. Duk da cewa wannan babban mutum ne, amma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta taushe, ta take maganarsa, sawun giwa ya take na raƙumi. Akwai wani malami wanda yake da littafin Ma'anar Qur'an, ibn ana cire shi Ibn Nahas. Ibn Nahas a cikin littafinsa ya jingina wannan ra'ayin zuwa ga Sa'id ibn Jubair. To amma wannan kuskure ne, kuskure ne, ko dai ya zan kuskure ne ko kuma Sa'id ibn al-Musayyib za a rubuta, aka rubuta Sa'id ibn Jubair, wanda yana iya faruwa haka. A shi Ibn Kathir ma a cikin tafsirinsa kusan ma shakkar wannan riwayar da aka jingina wa Sa'id ibn al-Musayyib, yana ganin anya ma Sa'id ibn Musayyib zai faɗi wannan ra'ayi cewa aure kadai ya isa mai da macen da aka yi wa saki uku zuwa ga mijinta, yana ganin zai wahala.
Saboda me? Babbar hujjarsa shine Sa'id ibn al-Musayyib ya ruwaito hadisin wannan na cewa ga matar da ta yi aure, Annabi ya ce ba za ta koma zuwa mijinta ba sai mijinta na biyu ya tare da ita. To Sa'id ibn Musayyib ba zai ruwaito wannan abu ba kuma a ce shi kuma an samu yana cewa ɗaurin aure kaɗai ya isa. Shi yasa yake shakkar waccan magana da aka jingina masa, yana cewa wa fi thubutihi, yake cewa wa fi sihhatihi anhu nazar, akwai abin dubawa dangane da ingancin wannan abu da aka jingina masa, duk da cewa Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Istidhkar ya kawo shi ya jingina wa Sa'id ibn Musayyib, amma akwai shakka a cikin haka. Sai ya kawo ruwayar da Sa'id ya kawo ruwayoyi, daga ciki akwai ruwayar Sa'id ibn al-Musayyib an Ibn Umar, hadisin Usaila. Hadisin Usaila ya ce to kaga fa hadha min riwayati Sa'id ibn Musayyib an Ibn Umar marfu'an ala khilaf ma yuhka anhu. Yace to wannan ita ce ruwayar da Sa'id ibn Musayyib yayi daga Abdullahi dan Umar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace sabanin abin da ake jingina masa, fa ba'idun an yukhalifa ma rawahu bighairi mustanad. Ce to zai wahala ba da wani hujja ba kawai ya ruwaito abu kuma ya saba masa. Na wannan ita shine ra'ayin Ibn Kathir, duk da cewa Ibn Atiya shi yayi wa maganar Ibn Sa'id tawili, yace watakila hadisin ne bai je masa ba. To amma daga maganar Ibn Kathir ko daga abin da Ibn Kathir ya kawo na ruwayoyi, za mu fahimci cewa hadisin ya je wa Sa'id ibn Musayyib ba bai je masa ba. Saboda haka wannan abin da ya aka jingina masa in ya inganta to magana ce mai rauni, in kuma bata inganta ba to wannan shine dama abin da ake buƙata. Amma wanda zai yi auren kisan wuta domin matar mutum ta koma gare shi, matar da mutum ya sake ta saki uku ta koma gare shi, wannan auren abin nan kabira ne daga cikin kaba'ir, yana cikin manya-manyan laifuffuka. Auren kisan wuta yana daga cikin kaba'ir na zunubai, manya-manyan zunubai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsine wa wanda ya yi shi da wanda aka yi domin shi, da wanda ya auren kisan wuta din, da wanda aka yi masa auren kisan wuta din, wato aka yi auren kisan wuta din dan shi, duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa Allah ya tsine musu. Akwai hadisin da Imam Tirmidhi da Nasa'i suka ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yace la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-muhilla wal muhallala lah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa mai auren kisan wuta da wanda aka yi auren domin shi. Haka nan Imam Ahmad shi ma ya rawaito da kyakkyawar salsala daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yace la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-muhallil al-muhilla wal muhallala lah. Annabi ya tsine mu mai auren kisan wuta da wanda aka yi auren domin sa. Don haka da yawa daga cikin malamai kamar su Imamu Malik, Imamu Shafi'i a ɗaya daga cikin maganganunsa, da Imamu Ahmad ibn Hanbal, da Imam Al-Layth ibn Sa'ad, da Sufyan Thauri, da Abdullahi ibn Mubarak, da yawa daga cikin malamai magabata sun tafi akan cewa wannan auren na kisan wuta ɓataccen aure ne, ko da an yi shi ba aure ne wanda bai yi ba, bai yi ba. Wannan shine kaulin Sayyidina Umar, shine kaulin dan Sayyidina Umar Abdullahi dan Umar, shine kaulin Uthman ibn Affan, cewa wanda ya auren kisan wuta, auren nashi ma shi kansa mai kisan wutar, shi kansa mai kisan wutar auren nashi bai yi ba, bari har ya kashe wani wuta. Abdurrazzaq a cikin littafin Al-Musannaf da Sa'id ibn Mansur a cikin littafinsa As-Sunan sun ruwaito daga Umar ɗan Khattab radiyallahu ta'ala anhu yake cewa la uta bi muhallilin wa bi muhallalatin illa rajamtuhuma. Duk sanda aka kawo mun wanda suka yi auren kisan wuta da mijin da matar sai na jefe su. Wato a gurinsa mazinata ne. Saboda haka Sayyidina Umar ya yi wannan alwashin cewa duk sanda aka kawo masa masu auren kisan wuta to sai ya jefe su. Abdurrazzaq ya fitar daga Abdulmalik ibn al-Mughira yake cewa an tambayi Abdullahi dan Umar game da auren kisan wuta, zai halatta wa mijinta na farko Wannan zai halatta ta ga mijinta na farko. Sai Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce zalika sifah, wannan tsantsar zina ce, wato ba aure ba ne, zina ne. Zina ko ya za ta halatta wa wani matarsa bayan ya yi mata saki uku? Hakanan Abdurrazzaq har ila a cikin al-Musannaf ya fitar da ruwaya daga Abdullahi bin Sharik al-Amiri, yake cewa na ji Abdullahi dan Umar an tambaye shi game da wani mutum da ya saki ‘yar baffansa da yake aure, sai ya sake ta, sannan kuma daga baya ji yana mugun santa, sai ya yi nadama, sai ya nemi wani mutum akan ya aure ta don ya halatta masa ita. To shine da aka tambayi Abdullahi dan Umar yaya wannan sa iya yi, sai Annabi sallallahu sai Abdullahi dan Umar ya ce kilahuma zani, su duka biyun mazinata ne, wato da ita da shi in suka yadda suka wannan auren su zama mazinata. Wa in makasa kaza wa kaza, ko shekara nawa suka yi da wannan auren suna zaman zina ne. Wa zakara 20 sana, ko shekara 20 suka yi. Idza kana Allah ya'lamu annahu yuridu an yuhillaha lahu, in dai har Allah ya san cewa yayi wannan auren ne dan ya halatta ma wancan, to zina suka yi. To wannan duk ɗaya ne, ko dai a sharɗanta masa cewa za ka auri wance amma za ka sake ta don ta koma zuwa ga mijinta, wato tun farkon da zai yi auren a gaya masa cewa to ga dalili da yasa ake so ka auri wance, saboda mijinta ya mata saki uku, amma in ka aure ta kwana ɗaya biyu ka sake ta don ta koma gidan mijinta na farko. Ko kuma ba a sharɗanta masa haka ba, amma shi sai ya yi tunanin ya yi ihsani, bara shi ya aure ta da kyakkyawan niyyar ya halatta ta, ya taimaka masa. Kaga ba a sa shi ba, amma shi ya sa kansa. Saboda haka da niyyar dai wannan ya yi auren, ko aka sa shi ko ya sa kansa, to duk wannan dai kowanne aka yi auren ɓatacce ne, auren ɓatacce ne. Alhakim da Baihaqi sun ruwaito daga Nafi Maula Abdullahi dan Umar, yake cewa wani mutum ya zo wajen dan Umar ya tambaye shi an rajulin tallaqa imra'atahu thalathan, mutum ne ya saki matarsa saki uku, sai wani dan uwansa fatazawwajaha akhun lahu min ghairi mu'amara, sai wani dan uwansa ya aure ta ba tare da sun hada baki ba, li yuhillaha li akhihi, wato dan ya halatta wa dan uwansa. Shi dan uwan bai sani ba, kawai shi dai haka nan yayi tunanin bara ya aure ta ya sake ta saboda dan uwansa ya sake aurenta. Shine aka tambayi Abdullahi dan Umar, hal tahillu lil awwal, shin in ta fito za ta halatta ga ɗayan? Sai ya ce la, ba za ta halatta ba, illa nikaha raghba, sai dai idan ya aure ta dan yana santa, ba dan ya halatta ta zuwa ga wani ba, yana son ta ne ya ganta ya ga ya aure ta. Saboda haka ya kuma ga baya ya ga ba zai iya zama da ita ba, wani abu ya haɗa su ya sake ta, to wannan shine zai halatta ta ga ɗan uwanta. Amma wannan auren da yayi da niyyar ta koma gurin mijinta na farko, Ibn Umar ya ce kunna na'uddu hadha sifahan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna ɗaukan wannan a matsayin zina. Saboda haka wanda ya wannan muna ɗaukan cewa yayi zina. Daga cikin magabata akwai wanda ya tsananta, shi yana ganin ba niyyar matar da mijin kaɗai ba, har mijin farko ma, har mijin farko idan ya sa abin a ransa, to kowanne daga cikinsu in yayi niyyar a yi aure don ta dawo, to auren bai yi ba. Daga cikin magabata akwai wanda ya ɗauki abin da zafi haka, kamar Alhassan Albasri, kamar Ibrahim Nakha'i, suna cewa idza hamma ahadu thalathati bit tahlil fasada nikah. In ɗaya daga cikin uku ɗin nan suka sa ya sa a ransa cewa wannan auren za ta fito ne idan ya aure ta, to auren ya lalace. To wani akwai tsanantawa a ciki, amma duk dan ya nuna maka cewa magabata ba su ba da ƙofar yin auren sakin wuta, abin nan kashe wuta ba. Akwai ra'ayin da ake jingina wa Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar da Alƙasim ibn Muhammad cewa suna cewa babu laifi mutum shi a karan kansa, ba wai matar ce za ta sa shi ba, ba mijin farko ɗin ne zai sa shi ba, shi a karan kansa Ya yi tunanin bara ya aure ta don ya sake ta ta koma wajen mijinta. Suna cewa wannan babu komai, zai ma samu lada. To wannan maganar ko da an jingina musu, magana ce mai rauni, magana ce mai rauni, domin anan ƙofar barna za a buɗe. Don a irin wannan za a iya zama shi mijin ya yi ɗan hannunka mai sanda, ko da bai ce ya ɗan yi abin ce kai kaga irin wannan al'amari da za a samu wani bawan Allah da ya taimaka mu, kaga bai ce wani ba, amma ya ɗan yi wata ishara. To kaga in aka buɗe wannan ƙofar sai shi kenan sai a riƙa yin irin wannan, a ce to ai ban ce da shi yayi ba, amma kuma ka ɗan yi masa wata ishara. Saboda haka wannan magana ko da an jingina musu, magana ce wacce take ba ta da inganci, kuma za ta buɗe ƙofar barna wajen halatta abin da Allah ya haramta. Abu Hanifa da wani kauli na biyu na Imam Shafi'i sun tafi akan cewa idan aka yi auren na biyu, wato aka yi auren na biyu da niyyar ta koma wajen mijinta, suna ganin cewa wannan auren yayi. To amma wannan kauli ne mai rauni shi ma. Auren su aure ne wanda bai yi ba, saboda asali an gina shi akan abin da aka haramta. Dukkan abin da aka gina shi akan haramun to baya tsayuwa. Saboda haka sun yi abin da bai zama bai halatta ba a shari'ance, saboda haka auren bai yi ba. Don haka abin da ake dubawa dangane da lalacewar shi wannan auren na biyu, ana duba niyyar wato shi mijin na biyu ne, ko dai a sharɗanta masa a ce ana son ya aure ta don ya sake ta ta koma wajen mijinta, ko kuma shi ya yi niyyar haka, to wannan auren bai yi ba. Amma inda a ce misali za a kirawo shi a yi magana da shi akan zai aure ta amma ga abin da ake so da shi, a sharɗanta masa cewa zai aure ta amma so ake yi auren kisan wuta. To da aka zo shi kuma wajen auren sai ya canza niyyarsa, tunda niyya wani abu ne a rai ba gani ake ba, bare a ce an fasa. Sun gama can maganganunsu, shi kuma da ya zo ya ce kai, ya zauna ya kwana yana tunani, abin nan Allah ya haramta kuma shi ne in zo in yi in halatta ma wani, gaskiya ni ba zan yi ba. Saboda haka ni yanzu kawai ta yi min auren ta zan yi. Saboda haka aka zo aka taru aka ɗaura aure. To auren su yayi, auren su yayi, auren su yayi, kuma bai cuci kowa ba, kansu suka cuta. Wani ba zai zo ce ai ka yi yaudara ba, ya za ka yadda kuma daga baya ka abin nan ba, wata yaudara ne. An so a haɗa baki ne da shi a yi saɓan Allah, saboda haka shi ya kauce. Saboda haka niyyar shi mijin farko da ya kwana da ita ba za ta yi tasiri ba. Shi ba yanzu ya kwana ba, ya saki baki ga shi can gobe za a ɗaura aure a sako matar. Saboda haka wannan niyyar da ya kwana da ita, tunda shi wancan na biyun ya warware ita, to wannan ta farkon ba za ta cutar da aurensa ba. Saɓanin ra'ayin Al-Hasan al-Basri da Ibrahim an-Nakhai wanda suke ganin wannan niyyar tashi za ta ɓata masa aure. Wannan ba shine, wannan ba haka nan ita ma niyyar matar ba za ta ɓata masa aure ba. Da wata mace za ta shiga ta ɓoye kanta tana so ta koma wajen mijinta na farko, sai ta zo ta same shi ta nuna masa ita son shi take, za ta aure shi kaza kaza, amma can ita a ranta tana jin cewa so take ta koma wajen mijinta na farko, sai aka ɗaure aure a haka, shi bai sani ba. To wannan ma ba zai cutar da aurensa ba. Aurensa yayi ko da ita tana da niyyar kashe wuta ne da wannan auren, wannan ba zai ɓata masa shi aurensa ba. Aurensa sahihi ne. Idan kuma aka yi auren ta je ta addabe shi, yaga ba zai iya haƙuri ba, yaga za ta hura masa wuta, to gare ya kashe wutar shi ya amma dai aurensa yayi. Idan muka dubi shi miji na farko, za mu ga cewa shi ajnabi ne a cikin lamarin, ba ya iya sawa, ba iya hanawa, tunda aure ba a hannunsa yake ba. Inda aka riga aka yi aure, saki baya hannunsa. Saboda haka kaga koda ya kwana da niyyar saki din, ba lalle ya faru ya samu ba. Saboda haka wannan ba zai cutar ba.
Kamar sauran mutane ne, inda a ce kamar kowa ne a gari ma da zai yi ce ka ina ma auren nan nabi da ta yi, ina ma ta fito, wannan duk ba zai tasiri ba. To haka shi ma wannan mijin. Haka nan ita ma matar saki ba a hannunta yake ba, saboda haka niyyar ta bata da tasiri. Shi yasa za mu ga a hadisin da muka karanta na matar Rifa'a, ai kaga da niyyar ta koma gidan mijinta ta zo, annabi har ya gano ta ya ce so kike dai ki kisan wuta ki, ya ce to ba zai yiwu ba. Kaga wannan bai nuna auren wani Abdurrahman ibn Zabir ya lalace ba. Saboda haka niyyar wato shi miji da matarsa inda za su je su haɗa kai, sai to kun ga al'amarin nan ba zai yiwu ba, kawai ki je ki auren kisan wuta. Ta ce to zan je in. Ta je ta samu wani bai san hawa bai san sauka ba, ta nuna masa ƙauna da soyayya da waye da waye da waye, ta cika masa waya da hotuna da ya karɓa ya. To wannan niyyar tasu su biyu ba za ta cutar da aurensa ba. Aurensa yayi tunda sai in ya ga dama ya saki, in bai saki ba ba da ta iya sakin kanta, shi ma kuma wancan mijin ba zai zo ya sake ta ba. To shi yasa aka ce niyyar su ba ta tasiri a wajen ingancin auren shi mijin na biyu. Inda matsalar take a ce shi mijin na biyu ko dai an sa shi an haɗa baki da shi tsakanin mijin farko da shi ko da matar da shi, ko kuma shi ya yi gaban kansa ya ce bara ya aure ta don ya sake ta kuma wajen mijinta, to wannan shine zai sa auren ya zan ya bai yi ba, kuma wannan auren ba zai iya halatta ta zuwa ga mijinta na farko ba. Abin da ya sa niyyarta bayan kasancewar shi mijin da ita matar, mijin farko da ita matar ba su da saki a hannunsu, bayan haka kuma shi kansa wannan auren in aka yi shi tana yiwa ita tana zaton cewa za ta iya fita. Yayin da ta auri mijin na biyu sai ta ga kai bambanci kamar tsakanin sama da ƙasa, ina ai ba za ta yadda ta koma waccan rayuwa ba, ashe azaba take ciki. Sai ta gane cewa yanzu ta yi aure. Saboda haka kaga ko da mijin ya ce to ke yaya mun yi maganar fa na ji shiru kin ki fitowa, za ta ce kaga kaka sake mun magana yanzu ni mata aure ce. Ce ni matar aure ce. To amma idan ya aure ta da niyyar yayi kisan wuta, sai kuma daga bayan aurenta sai ga kai gara ya riƙe matarsa, ya halatta ya ci gaba da zama da ita? Ya halicce ta da niyyar, ya aure ta da niyyar kisan wuta, amma bayan an yi auren ta tare sai ga kai ba zai iya sakin matan nan ba, shi kare zai riƙe matarsa, ya halatta su ci gaba da zama? Asalin auren daman ɓatacce ne, wannan niyyar ta ɓata auren, duk da cewa a cikin malamai akwai masu ganin za ta iya, amma dai a cikin malamai akwai kamar Ata ibn Abi Rabah da Al-Hakam ibn Utayba suna ganin Al-Hakam ibn Utba suna ganin za ta iya komawa. Amma dai magana sahihiya wanda ita ce maganar yawancin malamai cewa wannan auren tun farko da mun bai ginu akan asasi mai kyau ba, saboda haka babu shi. Magana ce zai tunda kamar yadda ya gabata daga maganar Abdullahi dan Umar da mahaifinsa Umar da Usman ibn Affan, dama mazinata ne. To ya za a yi mazinaci ce zai ci gaba da riƙe matarsa? Ina take matarsa? Ba matarsa ba ce, daman zaman zina suke. Saboda haka abin da Allah subhanahu wataala yake nufi da hatta tankiha zawjan ghaira, yana nufin aure ingantacce, sahihin aure wanda babu kumbiya kumbiya a cikinsa. In zanna an yuqima hududallah, idan suka yi zaton za su tsayar da haƙoƙin Allah, wai fala junaha alaihima an yataraja'a. To bayan wannan auren in ta fito babu laifi gare su, su da mijin farko da matar, su koma ci gaba da zama, su koma su mayar da auren su, a sake wani wato sabon aure. Amma in zanna an yuqima hududallah, in sun yi zaton za su tsayar da iyakokin Allah, wato za su yi zama yadda shari'a ta ce, za ta kula da haƙƙinsa, zai kula da haƙƙinta, zai kiyaye haƙoƙinta, za ta kiyaye haƙoƙinsa. Wannan shine abin da ya sa Ubangiji subhanahu wataala ya ba su damar su koma, amma su tsaya su yi lissafi su gani in har za su suna zaton cewa za su iya kiyaye haƙoƙin kowa, wani ba zai cuci wani ba, to babu laifi su koma.
Mujahid ibn Jabr, almajiran Abdullahi dan Abbas, ya fassara in zanna an yuqima hududallah cewa in zanna anna nikahahuma ala ghairi dulsa, in sun tabbatar cewa aurensu ba su gina shi akan auren abin nan kisan wuta ba, wato auren farko, aure na biyu da aka yi ba a yi shi akan auren kisan wuta ba. Amma in dai shi mijin ya san cewa auren da abin nan aka yi na biyun nan an yi shi ne bisa kisan wuta, ko bai sani ba, ita matar ta sani cewa sun haɗa baki ne da wancan miji na biyu suka yi auren, to bai halatta su koma ba. Wannan tafsirin shine tafsirin da aka samu daga Mujahid ibn Jabr, almajirin Abdullahi dan Abbas. Saboda shi in zanna an la an yuqima hududallah yana nufin miji da matar sun tabbatar da cewa za su tsayar da haddodin Allah, iyakokin Allah. Iyakokin Allah din shine abin da ya shafi saki na auren na biyu da kuma saki da aka yi na biyu, cewa an yi su ne a bisa iyakokin Allah. Idan aka san cewa ba za a yi wannan ba, to bai halatta a koma ba. To aya za ta iya kunsar duka waɗannan ma'anonin guda biyu kamar yadda Ibn Taymiyyah yake faɗa. Za ta iya kunsar wancan ma'anar, za ta iya kunsar kuma wannan ma'anar ta cewa ana nufin su tabbatar da cewa ba su yi aure akan auren kisan wuta ba. Tawus yake cewa in zanna anna kulla wahidin minhuma yuhsinu ishrata sahibihi, shine ma'anar ta farko. In kowa yana tsammanin yana kyautata zaton cewa zai kyautata zama da ɗan uwansa. Wannan ayar tana nuna cewa dukkan wani abin da ke halal ne, halal ne asalinsa, amma idan yinsa zai kai zuwa ga aikata haramun, to barinsa shine ya zama wajibi. Kaga anan Ubangiji subhanahu wataala ya ba su damar su koma, amma sai ya sa musu sharadi, shine su san cewa a cikin auren na biyu da za su yi ba za su ƙetare iyakokin Allah ba. In sun san wannan auren na biyu da za su kuma yi zai kai su zuwa ga ƙetare iyakokin Allah, to kas su sake kuma da auren. Saboda haka ko abu halal ne, idan ya zanto yinsa zai kai mutum zuwa ga aikata haramun, to baya halatta yi wannan abu. Ba zai ce ai abin halal ne in yi ba, matuƙar dai yinsa ɗin zai bayi zuwa ga haramun. Kuma mu duba a nan Ubangiji subhanahu wata'ala sai amfani da kalmar adh-dhannu. Wasu daga cikin malamai sun fassara adh-dhannu da al-yaqin, cewa in sun tabbatar. To amma abin da yafi dacewa a fassara adh-dhannu anan shine a bashi a yadda yake a zato, wato yayin rinjaye a tunaninsu, suka samu ƙarfan zato. Saboda me? Saboda duk abin da yake mustaqbal ne, abin da yake nan gaba zai zo, baka da yaƙini a kansa. Duk abin da bai zo ba na rayuwa kana sashe ne, to sai dai ka yi kyakkyawan zato. A yanzu bayan sun rabu sun sake yin lissafi, kowa daga cikin su ma'auratan guda biyu ya tsaya ya yi tunani, ya gano wuraren da yake da kuskure, ita ba ta gano inda take da kuskure, saboda haka sun ga yaya ya kamata su gyara. To suna tsammanin yanzu suna da kyautata tsammanin cewa idan suka sake dawowa cikin rayuwar aure, to za su yi ta akan yadda Allah yake so, za su yi ta ta hanyar da ya dace. Saboda haka kaga anan za su gina abin su ne akan kyakkyawan zato, kyakkyawan hasashi. Shi yasa aka yi amfani da kalmar in zanna, ba a ce sai sun yi yaƙini ba, don a ce sai sun yaƙini wani abu ne wanda yake an kallafa musu wani abin da ba zai yiwu ba. Tunda ya za a ka iya tabbatar da wani abu har ka samu yaƙini a kansa tare da cewa baka mallaki sanin gaibu ba. Saka sanin gaibu yana hannun Allah, amma dai a bisa dukkan alamu kana iya kai hasashe, kuma hasashenka ya zama mai ƙarfi ne. Ka yi hasashe daga yadda ka ji tana maganganu, ita ma ta yi hasashe daga yadda kana maganganu, da yadda ta ga jikin, yadda kowa ya ga jikin kowa ya yi sanyi. To babu shakka wannan yana nuna cewa idan aka sake komawa zamantakewa, to ba za a samu matsala ba irin yadda aka samu a baya. Za a kiyaye iyakokin Allah a cikin wannan aure. To shine sa Ubangiji subhanahu wataala ya gindiya wannan sharadin, wala junaha alaihima an yataraja'a in dhanna an yuqima hududallah. Ashe kaga inda akwai hasashen cewa ba fa za su kiyaye dokokin Allah ba a cikin wannan, to baya halatta wannan junah din da aka ɗauke musu, za ce babu laifi, kaga laifin zai dawo. Ashe komawa zuwa ga aure na biyu Bayan an yi saki uku, ana buƙatar a samu tabbacin cewa auren nan zai samu kula, kuma za a kiyaye dokokin Ubangiji a cikinsa. Wannan shine hikima. Kuma wannan yana ƙara nuna maka yadda sha'anin aure yake da muhimmanci a musulunci, yadda ba a saki abin haka kawai ba, ya zamana an yi ta sanya masa kuyut, an yi ta sanya masa sharuɗa da ƙa'idoji da dokoki. So ake dukkan gidan da za a gina shi, a gina shi akan abin da yake kula ne da haƙƙin Allah subhanahu wataala a ciki. Ba a san a gina gida akan saɓon Allah, dan duk gidan da za a gina akan saɓon Allah zai zama annoba, zai zama annoba, zai zama guba a cikin al'umma. Dan duk abin da zai fito daga wannan gidan ba alheri ba ne. Saboda haka shari'a take tsaurara abin nan sharuɗa akan sha'anin auratayya. Ana buƙatar auratayya ta zama auratayya ce akan kiyaye dokokin Allah. Allah ya sake nanata wannan batu ya ce wa tilka hududullah yubayyinu man ya'lamu. Waɗannan iyakokin Allah ne da yake bayanin su ga mutanen da suke da sani, mutanen da suke da ilimi. Wannan yana nuna girman sha'anin waɗannan iyakoki. Su ne waɗannan dokoki da muke karantawa yanzu muke bayanin su. Dokoki ne manya-manya a gurin Allah, kuma suna daga cikin manya-manyan hukunce-hukuncen shari'arsa da yake bayanin su dalla-dalla, cikakken bayani. Kuma babu waɗanda za su riski waɗannan sai waɗanda suke da ilimi. Ilimi shine zai sa mutum ya riski waɗannan abubuwa. Waɗanda a shirye suke su ji saƙon Allah subhanahu wataala, su fahimce shi, su yi aiki da shi, su ne liqaumin ya'lamun. Waɗanda ba su ma shirya sauraron saƙon Allah ba, ballantana su yi aiki da shi, to waɗannan iyakokin ba za su zama komai a gurinsu ba. Saboda haka wannan muhimmancin ilimi da karantar ilimi da sauraron ilimi, domin kullum wanda yake da ilimi shi yake sanin iyakokin Allah, ina ya kamata ya tsaya, ina ne ya kamata ya tsallaka, ya zama na bai ƙetare inda Ubangiji subhanahu wataala ya umarce shi ya ƙetare ba. Saboda haka shi yake amfana da abin da ake gaya masa. Sannan Allah ya ci gaba da cewa
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Allah ce wa idza tallaqtumun nisaa, kuma idan kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, suka kusa gama, suka kusa isa wa'adinsu, wato suka kusa fita daga iddarsu, fa amsikuhunna bima'rufin, to idan kuna son su sai ku riƙe su ta hanyar da ta dace da shari'a, aw sarrihuhunna bima'rufin, ko ku sake su ta hanyar da ta dace da shari'a, wala tumsikuhunna diraran, kada ku riƙe su da nufin ku cutar da su, lita'tadu, dan ku ƙetare iyakokin Allah. Wa man yaf'al dhalika faqad zalama nafsa, wanda duk ya aikata haka to haƙiƙa ya zalunci kansa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kada ku riki ayoyin Allah abin izgili. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku kuma tuna ni'imar Allah da ya muku. Wama anzala alaikum min alkitabi wal hikma, da abin da ya saukar muku na littafi da hikima, ya'izukum bihi, wanda yake muku wa'azi da shi. Wattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. Wa'lamu anna Allaha bikulli shay'in alim, ku sani Allah masanin komai ne. Wannan ita ce ayar da ta zo Domin ƙarin bayani akan ayar da ta gabata, fa in tallaqaha fala junaha alaihi ma an yataraja'a. Abinda ya gabata a wannan gaba na cewa babu laifi in ya sake ta su kuma dawowa, fala junaha alaihi ma an yataraja'a. To wannan wani hukunci ne aka kuma yin adafinsa akan wancan hukunci, domin a ƙara yi wa mutane ko mazaje wasiya da su kyautata mu'amalarsu ga matansu a lokacin da suke tare ko lokacin ma da suka rabu, da kuma abin da biyo bayan haka na gargaɗi da jan kunne da Allah subhanahu wata'ala ya yi a cikin wannan aya, wanda insha Allah a karatu na gaba za mu ji bayanai dalla-dalla dangane da ta wannan aya. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.